إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد. Huɗubar mu ta yau tana magana ne akan kamalar shari'ar Musulunci, da cewa kuma Musulunci ya shahi komi da komi ne. Ma'ana, Musulunci bai takaitu ba akan irin abubuwan da kawai mutane suka ɗauka a nan ne ake so a gane musulmi. Ba wai Musulunci ya takaita ne akan gani sallah da azumi ba. Ba Musulunci ba ne ya takaita akan shiga da za ka yi, idan an gane ka, masha Allahu, an za a cewa wannan shine Musulunci. A Musulunci da ciki da waje ne. Cikinka ya zama akwai Musulunci, a wajenka akwai Musulunci, sannan mutanen da kake rayuwa da su su shaida Musuluncin tattare da kai. Wannan shine gaba ɗayan da'awar Musulunci. Idan mutum ya taƙaita tunanin shi ko ya sa ya gurgunta tunanin shi har yake ganin Musulunci ya taƙaita akan yayi sallah da azumi ne, ya taƙaita idan shi namiji ne, masha Allahu, ya tsayar da sunnoni kamar barin geme, ya yanke wandon shi da sauransu, duk daidai ne, suna da lada, kuma wasu daga cikin su wajibai ne ma, har in kai yi akwai laifi mai yawa a kan shi. Amma ba nan kaɗai ba ne addinin Musulunci yake. Saboda fahimtar kuskuren wannan fahimta da ake samu shi yake haifar da wasu abubuwa. Kahin mu ce komai, Allah da kanshi ne ya ja hankalin mutane aka haka. Ya ce nagarta a ce ka zamanto mutunan kirki ba shi ba ne ku mai da huskokinku gabas ko yamma da gwargwadon inda kuke da Kaba kenan kuna yin sallah, ba shi ba ne. Sai Allah ya zano wasu abubuwa wanda ya ce su ne asalin nagarta, shi ne gaskiya da Allah ko gaskata ma Allah magana, sannan kuma shi ne asalin tsoron Allah. A cikin ayar Allah yana cewa asalin nagarta in shi ne na farko imani da Allah, da ranar ƙarshe, da mala'iku, da littafin Allah ko littafai gaba ɗaya idan ya zo ne a matsayin shi na suna na dukkan jinsin littafai, da dukkan annabawa. Sai ce kuma mutum ya ɗauki dukiyar shi ya bayar cikin yana son ta. Wa zai ba? Ya fara da dangin shi na kusa wanda suke da dangantaka ta jini da su. Akwai dangantaka ta jini tsakanin shi da su, yana da abin bayarwa to su zai fara da su. Sannan ya tunkari marayu ya ba su, ya nemi miskinai da wanda yake matahi ne da wanda ya zo yana ma roƙon shi. Haka lokacin da ko wurin da ke da kwai kasuwa ta bayi da mutum zai iya saye, sai ya sayi bawa iyanta. Sai da aka ƙare wa'yan abubuwan gaba ɗaya, sannan sai aka dawo aka ce to yanzu kuma ya tsaye da sallah, ya bayar da zakka. Fahimta akan cewa kawai ka yi sallah ka yi azumi shi kaɗai ne Musulunci, kana watsi da wayan abubuwan, to ya nuna cewa baka ma san menene Musuluncin ba. Saboda abu ne wanda yake mai bakanta rai. Akwai mahi yawan lokaci sai ka ga mutum wani kusan zaka cewa abubuwan da yake na addini ne ba wai bai damu kan shi ba, ko kuma ba ya tsunduma ne ciki ba kamar yadda ake gani a zahiri. Sallah zai dai yi lokacin da ta kama, azumi ana yi da shi, amma za gane shi socialement il est irréprochable, duk wanda ya zamana da shi masha Allah. Amma ga wani in ka gane shi, da ka gane shi Musulunci ne, sai ka ce ragowar sahabban ne. Sallah kiran hari ma yana masallaci, azumi haka, in ka ga shiga shi masha Allah. Amma kuma in aka koma sur le plan social, il est nul. To muke kawo wannan? Ba dai karantarwa Musulunci ba ce, ko ya nuna cewa ya fahimci Musuluncin da kuskure. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, abin ya faru a zamanin shi, to irin shi ne ya maimaito a zamanin Umar, sai yake kawo mana labari. An wuce ne da gawa a gaban Umar, sai yake tambaye wane ne ya rasu, sai aka ce wani ne bai san shi ba, a zamani yana khalifa. Sai mutane suka yi yabon alheri ga wannan gawar, mutumin kirki ne da bai da abokin haɗa, mutum ne mai kaza mai kaza mai kaza. Umar ya ce wajabat. Ashe daga cikin ɗaliban shi cikin tabi'ai wani ya lura da ya ji abin da ya ce kuma ya kiyaye wannan magana. Bayan haka aka sake wucewa da wata gawa.
Yake tambaye wane ne ya rasu, aka ce wane ne, shi ma bai san shi ba. Mutanen da suke nan sai suka shiga cikin lamarin mutumin: kai, wannan an dai huta, mutum ne jarababbe, mai kaza, mai kaza, mai kaza. Kuma da ya ce wajabat, sai ɗalibin nashi yake cewa, ya amiral mu'minin, me kake nuhi da wajabat wajabat innan? Ya ce ni ma yanda kaga abun ya faru haka haka ya faru zo zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, aka wuce da gawa, sai mutane suka yi mata yabon alheri, sai manzo Allah ya ce wajabat. Aka sake wucewa da wata gawa, mutane suka yi mummunan yabo game da wannan gawar, manzo Allah ya ce wajabat. Kamar yadda ka tambaye ni, ni ma sai ni tambaye manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, me yasa ya ce wajabat wajabat? Ya ce wancan da kuka yi mishi shaidar alheri, shaidar kirki, aljanna ta wajaba gare shi. Wannan da kuka yi mishi mummunan shaida, shi kuma wuta ta wajaba gare shi. Ku ne jakadun Allah a doron ƙasa, ku ne ambassadeur na Allah. Allah yana ɗaukar témoignage in mutane. Kuskure ne, kuma mummunan kuskure, da wani zai rayu a matsayin shi na musulmi yana ɗaukar cewa kawai musulunci ya tsaya a kan kanshi ne, har ma yana ganin wani wanda yake ganin kamar ba tahiyar su guda ba a musulunci, to kamar abun kyama ne gare shi. Matsalar shine kai ɗin da kake yi har yanzu baka da tabbas an karɓa maka, don abin yana jan mutane har zuwa kamar wani shi yake da wuta, shi ke da aljanna a hannun shi. Shine yake sa wanda ya ga dama a cikin musulunci ya hitar da wanda ya ga dama a cikin musulunci. Wanda ya dace da shi, to shine musulmi na ƙwarai. Wanda bai dace da shi ba, to ba shi ba ne musulmi na ƙwarai. Wannan na farko babban kuskure ne. Na biyu, akan samu ga wani nan, to a nan shi kuma matsala ce wadda ta shahi ma'aikata musamman ma. Za a ga cikin service wani daga cikin ma'aikatan ya yi kowa kula da sallah, amma ɓangaren aikin shi kuma il est nul. To kaga ta dalilin shi ma sai a zagi masallata. On lui confie un travail, il n'est pas capable de le faire. Sai ka iske cikin biro wai salatu duha yake. Wai dora maka salatu duha? Nafila ce, yi aikin da aka ɗauke ka dan shi mana. In baka iyawa kuma sai ka aje démission ɗinka, wasu suna so aikin ka mana. Aikin nafila naka ne kai karan kanka, kai kaɗai zai amfana, amma kuma ta dalilin ka sai a yi bloquer wani dossier, kai kana na wai kuma lazimi kake yi, wai shine yanda ka fahimci addini. Ka muna na fahimtar addini. Za ka gane shi cikin service ɗinsu ya yi kowa za ka cewa kula da sallah, amma kuma duk waɗanda suke zama tare da shi, abokan aikin shi, ses collègues, ses promotionnaires, kowa kowa kuka yake da shi. To ina musulunci yake? In dai haka ka fahimci musulunci, to wallahi ka fahimci kuskure. A musuluncin, kamar yadda muka ce tun harko, ya shahi cikinka ne da wajenka. To musamman ma saboda akwai koke-koke da dama irin wannan, musamman ma abin da ya shahi aiki. Wani shi da kanshi zai ma kanshi tawili, il est en même temps juge et partie prenante, ko juge et juré, shi ke yi ma kanshi tawili. Abin da ya shahi misali gwamnati, da dama sun sani ka'ida alaƙa tsakaninka da gwamnati c'est un contrat d'adhésion. Donc lokacinka aka sayi. In aiki service yana fara ne da 8 heures a sauka misali 17 heures, ko da zuwa za ka yi ba a yin komi, dolenka ne daga 8 heures in zuwa 17 heures ka zo wurin aiki. In har ka ɗauki wannan heure in ka sa ta cikin wani aiki personnel, duk abin da ka samu ciki haramun kake ci. In ka ji bai yi maka, tu veux maintenant t'essayer dans le privé, tu veux travailler en freelance, kenan sai ka yi démissionner, ka bari wani ya shiga wurin. Sai ka bari wani ya shiga wurin. Da akwai da dama wanda su yi karatu irin naka suna son wani aiki. Amma ina amfani a ce kai ta dalilinka, saboda mummunan fahimtar abin da ka yi ma musulunci, har wasu su zagi addini. Za a samu wani can shi da daman bai kula da addinin ma, ce kai ku bar ganin su, wannan sallar banza ce suke yi, in ka zo kaza kaza kaza. A ƙoƙari za ka yi duk inda ka samu kanka, kai ka zamanto jakada ne na musulunci, ta yanda dalilinka ba za a zagi musulunci ba.
Musulunci ya zo da wata ma ƙa'ida wadda ke nuna maka nauyin responsibility inda take a kanka à titre individuel. Manzo Allah ya ce da mutum wani musulmi zai je, ya je wata ƙasa ta kahirai, sai su yi yarjejeniya da su da shi, shi kaɗai fa. Sai ya ce musu zai yi musu kaza, ya musu alƙawalin kaza, ya ɗaukan musu alƙawali. Da ya dawo ya zo wajen mu gwamnatin musulunci, shi kaɗai ne ya ɗauki alƙawali. Manzo Allah ya ce to dole ne a taimaka mishi waje ya cika alƙawalin, saboda kar su samu kafar zagin musulmi ta hanyar shi. Ma'ana komi kankanta shi a duk inda yake yana wakiltar musulunci ne. Haka kai ma a duk inda kake kana wakiltar musulunci ne. Akwai shi ba kaɗai a wajen ma'aikata ba, ko ina mutane suna yin algushi, ko ina mutane suna kuskure fahimtar musulunci. Wannan ɗan kasuwa ne, duk shekara sai ya je umara, sai ya je haji. Amma irin su ne ke zuwa in sun zo ko da kaya daga Shin da sauransu, su da kansu ya a sa musu matériel défectueux quoi. Dan dai a yi su yi sauri su lalace kuma ya je ya sayo. Kuma kullu yana, kowace shekara yana zuwa umara, kowace shekara yana zuwa haji. Akwai tanakudi, akwai cin karo a cikin wannan, da aikinka da abun da kace ka yarda da shi. Ma'ana kai za ka yi amfani da matsayinka ka cutar da musulunci, bai hana kuma gobe kai ne ka yi kowa nuna musulunci kenan. Wannan kuskure ne, babban kuskure, kuma ka muna na fahimtar addinin musulunci. Allah ne da kanshi yake cewa ku sani ho zama mutunan kirki, ka zamanto nagartacce abun yabawa, bai takaita akan ka kalli gabas ka yi sallah ba, a'a. Sai ka duk wa'yan abubuwa kaɗan daga ciki kenan. Sai ka zan mai cika alƙawali, sai ka zan mai kula da duk wanda yake yana da haƙƙi a kanka, duk wanda dama Allah ya haɗa ka da shi, ko da bisa hanya ne yana bin ka haƙƙi, ya zama a sahibul jambi. Kai hatta da mota guda kuka yi da mutum za ku taya wani wuri, yana da wani haƙƙi a kanka wanda gobe kiyama sai Allah ya tambaye ka shi. Kuma son ake tun da shi baka san misali wane ne ba, to kada ka bar mishi mauvaise impression ta musulmi, ta dalilin ka har ya samu bakin zagin musulmi. Dole sai mun gyara. Ana tsumangiya ce ta kan hanya, takan bugi kowa. Lalle mu ɗauka musulunci mai faɗi ne, sannan cikin komi ne ake musulunci. A matsayinka na wanda ya ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, tun daga maganarka, tahiyarka, cin abincinka, kwancinka, babu inda musulunci bai da ta cewa. Idan ka yi mummunan kuskure akan cewa akwai wani aiki da za ka yi wanda nan shari'a ba ta shiga, to ka tafka babban kuskure. Gaba ɗayan rayuwarka to musulunci ce. Kul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Gaba ɗaya rayuwarka, mutuwarka, duk ibadodin da kake yi ga hannun Allah suke. To in ka ce musulunci kuma ko ina sai an ga musulunci. Amma wanda ya hida mu mutu shine wanga abin da ya shahi ma'aikata, contractuel ne, fonctionnaire ne, gwamnati kake ma aiki, privé ne, ka tsaya ka yi aikin ka da kyau. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam a cikin hadisi yake cewa inna Allah yuhibbu idza amila ahadukum amalan an yutqinahu. Allah yana son kowane daga cikin ku idan ya karɓi aiki da za ya yi, to ya yi shi da kyau, ya zamanto kuma ya iya aikin. Abubuwa biyu ake nema gare ka. Kada ka je ka karɓi aikin da ka san kai baka iya ba, idan kwantara ne ko makamancin shi. To kuma duk aikin da aka baka, aka yi maka confiance shi, to ka yi shi da kyau yanda kake so kai inda kai ne aikin zai dawo ma a yi maka, to haka kai ma ya kamata kai. To musamman ma abin da yake da mafi girma daga ciki shine wanda ya shahi na gwamnati. Saboda yanzu da aka ɗauke ka, duk da inda kake wuri guda ne, a jiha guda, a yanki guda, to kana ma mutum miliyan 26 ne aiki, kuma kowa sai ya tambaye ka haƙƙin shi gobe kiyama. Wanda ake ɗauka kwantara, wanda ake ɗauka service civique, wani tun le premier jour ne zai zuwa ya yi acte de présence, kuma duk wata zai amshi per diem ɗin shi na contractual ko kuma na agent de service civique, appelé de service civique. Sai ya yi shekaran nan 2 ya zaka a yi mai signer papier, kuma yana sallah, yana azumi, kuma kullum wuta yake sa cikin cikin shi. Wannan ko shakka babu, in baka iyawa kakka shiga.
In ka fahimci wannan, Allah ya sa mu dace. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد، وبارك على محمد وعلى ال محمد، كما صليت وباركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم اصلح لنا ديننا الذي هو عصمة امرنا، واصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، واصلح لنا اخرتنا التي اليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم إنا نسألك بأننا نشهد أنك أنت الله الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. نسألك بأسمائك الحسنى كلها وصفاتك العلى أن تستر عوراتنا وتآمن روآتنا وتقضي عنا حوائجنا يا رب العالمين. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.